Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iyayena, ƙannaina da kuma ango da amarya wanda an yi aure ana jiran baby da kuma wanda suna shirin yin aure bi idnillahi a nan gaba. Daga cikin abin da muka faɗa a cikin shirinmu da ya gabata shine addu'a ta samun zuriya ta gari. Idan Allah ya baka ni'ima, so da yawa wani idan ya samu ya mace za ga ana fushi. Shine nake ƙara tunatar da mu cewa wannan abu ni'ima ce wallahi. Da yawa suna nan suna nema. Allah subhanahu wa ta'ala shine yake bada, lillahi mulku samawati wal ard. Allah shi yake da mulkin sammai da ƙasa. Yahabu liman yasha'u inathan. Allah yakan ba wanda ya so mata zalla. Wa yahabu liman yasha'u dhukur. Allah yakan ba wanda ya so maza zalla. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, ko kuma a haɗa musu mace da namiji, mace da namiji, miji namiji uku, namiji mace biyu, haka dai Allah ya haɗa maka. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, sai ga wani kuma an sa shi bakarare, wata an sa ta bakarariya ba ta aihuwa kwata-kwata. To kai ka samu mace, ka samu namiji, ai to sai ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan godiya ba ta zuwa illa ni'imar abin da zai nuna cewa ka gode wa ni'imar da Allah ya maka shine ka yi ƙoƙari ka kyautata tarbiyyarsu. Sannan kuma mu yi hankali da muzanta wa mata. Wannan jahiliya ce, kamar yadda muka sani an zo ana gadon mace, ba a bari idan tana haila, ba a cin abinci tare da ita, ba a hulɗa da ita, idan ta mutu ɗan ma zai gaje ta. Ya subhanallah. Amma musulunci ya zo ya bata wannan haƙoƙi gaba ɗaya, aka duk hana wa'annan abubuwa, aka bata gado, aka yi dukkan haƙƙin da take buƙata, musulunci ya zo ya bata. Don haka mace su ne adon gari. Ya mata, ya ku adon gari. Da haka ‘yan uwa, idan ba mata ba mu nihaiyan, saboda ba zai yi mace da namiji da mace su je su kawo, namiji da namiji su je su kawo ‘ya'ya ba. Don haka dole mu riƙe darajar waɗannan iyaye, ko in ce darajar mata. Haka ma da aka zo a matsayinta na uwa ana cewa man ahaqqun nasu bi husni suhba, qala ummuka, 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 summa abuk. Da haka suna da muhimmanci mu riƙe su da hannu biyu, mu kyautata musu tarbiyyansu saboda su kawo muna zuriya ta gari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.